Don haka duk wanda Allah ya ba wani abu na mulki, ya kuntata ma waɗanda Allah ya sa kula su ƙarƙashin mulki, ƙarƙashin hannunsa, to ya shirya amsar da zai ba Allah. Balle duk hadisai sun tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani wanda zai jagoranci mutum 10 ko sama da haka nan face ya tashi da ƙuƙumi, an gama hannuwa ne da waya ne an ɗaure gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko adalcin da yayi, mulkin da yayi, ya kwance mai wannan daurin, ko zaluncin da ya afkar da shi cikin wuta. To Allah ya kare mu, ya sa mu gama lafiya. Ina ganin sai mu tsaya nan ko? To alhamdulillah. To ina fatan dai ba ku manta da wa sojoji addu'a alheri ba ko? Ka gani sojoji sun ɗauke mana aiki. Da ba na ce ku shirya mu taimaka iskan ma barayin daji ba, ai wanda aka yi. To sojoji sun ce sun ɗauke muna. Don haka sojoji suna can, ashe kenan haƙƙinmu ne, kuma ga dukkan alama suna cin nasara. Kaga ana kashe manya-manya. Manya-manya annan suna kashe, kuma haka ya kamata. Manya-manya ya kamata a fara kashewa, sauran ƙanana su tubo, in ba su tubo su ba sai a gama da su. Amma don ka kashe ƙanana duk ga manya can, to kaga fitinar ba ta mutuwa. Kaga shi dai Halilu Sububu ya rige mu gidan gaskiya. Ba yana cikin manya-manya ba? To madalla, to mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Kuma kaga ya nuna Allah tabaraka wa ta'ala yana amsa addu'ar bayansa. Suwa sun haka sarkin Gobir na Sabon Birni? Halilu Sububu. Shi ya tura yara ne an haka ma sarkin Gobir kuma an kashe shi. Daidai da kuɗin da an ka basuwa na fansa dabar Halilu Sububu an haka. Ashe kenan su Halilu Sububu ne ko? To kuna tuno daga cikin addu'o'in da mun kai lokacin nan, nace ya Allah, duk wanda adda hannu ga kashin sarkin Gobir, Allah ka sa babu doguwar ciyar tsakaninsu da shi. Kaga kuma Allah ya amsa mana. Akwai wata guda tsakanin sarkin Gobir da Halilu da mutane nai. Kaga sai ya tara su wuri guda, shi Halilu da waɗannan ƴan iska tare da shi, duk Allah ya ba sojoji sa sun kashe su. Shi ke sun iskan ma sarkin Gobir ta can gaban Allah ai shari'a. Nace kuɗin da sun ka an Allah ka sa ba rabon su ba ne, sun zan rabon su? Ba zan rabon su ba, sun tafi sun basu. Sun zo musu bala'i. Kuma daga cikin addu'o'in da mun kai, nace Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma in sun kira mutuwa su yi mutuwar kaskanci. Sun yi mutuwar kaskanci ko su yi ba? Yau duk girman Halilu Sububu, duk inda wani ɗan fashin daji yake arewacin Najeriya, Halilu Sububu shi ne mai gidansa. Shi ne babban duka. Shi yasa abin ya taɓa su matuƙar taɓi. Muna tare? To sai ga Halilu Sububu an kashe shi, an halhalbai da bindiga, an jawo ƙafa ta yadda ake jawo mushin kare. Haka an ka jawo ƙafa Halilu Sububu ana tara shi da karnukan da tare da shi. Kaga duk addu'o'in Allah ya karɓa. To Allah muna godiya gare ka, Allah mun gode. Amma har yanzu ƙoƙon baran muna nan gare ka ya Allah, babu inda za mu kai koke sai gare ka. Sauran da na rage Allah suna nan da mai cika baki, saura sojoji da mallamai. To yanzu sojoji sun shiga dajin ya ɓoye. Kai ko ana haka nan? Kai kace wa sojoji su fito, wasu sun fito kuma sun iska ma har gida, amma ya kama wasa ɓoye da sojoji. Yau in ya kwana wa ƙauye awa 2, ya yi a wancan ƙauye, ya yi awa guda da rabi, ya koma wancan ƙauye. Yanzu haka annan yana yi. To ya Allah, duk dai azaba ce ai ko? Don babu azaba kamar rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Ya Allah, da yanzu har lokacin da rayuwar ta zo ƙarshe, Allah kakka bari hankalinsu ya kwanta. Allah ka ci gaba da izo musu bala'i, Allah, bala'i da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba. Bala'i da na rani da na damina da na hunturu da na bazara, Allah ka taro shi ka izo ma waɗannan 'yan bindiga. Kakka bari su zauna lafiya ya Allah. Yadda annan suna kuntata ma mutane, Allah ka sanya su cikin kunci. Da haka nan, wannan sati na wani ƙauye nan cikin Zamfara, ba suna faɗi sunan ƙauyen ba. Bandit sun ka shiga. To kasa Allah ya sa ma wa'azin Bello Yabo albarka. Magana ta kai ko ina, na ce a ɗebe tsoron su, a zan ka tunkara su. Bandit sun ka shiga, sai mutanen ƙauyen sun ka taso musu. Da sun ka taso musu, sai aka kama wasu daga cikinsu. Saura sun gudu. Wa'annan da na gudu fa, mutanen ƙauye sun ka bi su ma sun ka kamo. Ko da an ka kamo su an ka dawo da su, na'ibin limamin ƙauyen da a kusa ga wannan ƙauye da shi ciki, na'ibin limami.
Na'ibin limami mai ba da sallah. Kamar wannan ƙauye an kawo farmaki ko? To ga ƙauye wannan ɗaya da cikin 'yan bindigar na'ibin limamin wannan ƙauyen ne. Sai ga turu-turu an ka ɗaure shi ga ice, an ka ɗaure su ga ice, sai sahiya ta waye, kowa ya gama gani nai. Na'ibin liman yana cikin bandits. Shi ba ma informer ba ne, da bindiga tai. A zo a kashe waɗanda ya ba sallah, a ɗebi kuɗi a bashi. Kaga ashe ya nuna har cikin malaman addini akwai su. To Allah, ko Bello Yabo a cikin su, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda a cikin waɗannan 'yan bindiga, ya Allah, da masu riƙon bindiga, da masu kai musu labari, da masu taimakon su, cikin jami'an tsaro akwai masu kai musu information. Allah duk ka ba da sa'a su a kashe su. Allah ka fi mu sanin hanyar da za ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su gaba ɗayan su. Da mata waɗanda ke sa hijabi su sa albarusai da bindigogi cikin hijabi, Allah duka tona musu asiri. Duk wanda ke taimaka, duk wanda an da hannu ga wannan banditry da ake yi, Allah ka tona mai asiri. Allah, yadda mu ga ƙarshen Halilu Sububu, Allah ka gwada mana ƙarshen su ɗaya bayan ɗaya. Allah, ga sojoji nan bayinka ne. Wannan abu da suke yi, Allah, suna yi ne domin kariyar bayin service da suke yi ko? To muna yi musu addu'a, Allah ka taimaka musu. Allah ka ba sojojin Najeriya kariya. Allah ka ƙarfafe su. Allah ka ba su nasara ga wannan yaƙi da suke yi da bandits. Duk inda wani mugu yake, Allah ka zaƙulo shi, ka ba sojoji nasara su kashe shi. In kun hakama ka ku tsaya interview, a kashe kawai. Ba su da wani amfani tsayawa tambaya ko wani abu ko menene, a kashe ɗai. Sai dai in ana so a samu information, kila ya faɗi sauran. Sai dai kila in ana so a samu information a kashe. Rayuwarsu ba ta da wani amfani. Yadda annan suna kashe mutane. Don haka ba sojoji ba, kuma sojoji kuke, wanda duk ya samu sa'a bandit cikin ku ya kashe. Ba su da hukunci illa kisa. Wanda ya kashe mutum da gangan bai da hukunci illa a kashe shi. Sun kashe ko ba su kashe ba? Sun kashe. Akwai wani nan da annan bidiyo ne da ya an tambaye mutum na ya ce wallahi shi bai san adadin mutanen da ya kashe ba. To irin wannan a bashi to ya muna aikin mi? In an ka bashi aikin mi zai muna in an ka bar shi? A ban mana takaici. Don haka a kashe su duka, duk wanda aka kama a kashe. Allah, duk inda bandit ya ɓoye, waɗanda annan suna ɓoye-ɓoye su ba su wanga ƙauye, ba su wanga ƙauye, Allah ka haɗa su da sojoji. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu ya fi nasu kyawu. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu ya fi nasu kyawu. Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma su mutu cikin ƙasƙanci da wulakanci. Sannan gobe ƙiyama Allah ka haɗa su da ƙasƙanci da wulakanci. Ka tara su duka ka zuba cikin wutar jahannama, ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amma dai maganar makami ka komance, kowa ya tanadi makami.